Ni yanzu babban abin da na fi karkata akala ta ma da shi har kira da ita kanta gwamnatin ta taimake ni a matsayina na maraya na ɗan talaka wanda ya je ya tafa fituka ya haɗa jarinsa da ƙyar, ta taimaka min don girman Allah ta sayi gurin nan a bani kuɗin na je na samu ne wani abu da shi. Wallahi duk wanda ya ce kasada ce, gaskiya bai san yadda nake son unguwata a zuciyata ba. Ina da duk abubuwa daidai bakin gwargwado, ina da gidana a wata unguwar can daban, ina da wasu filayen, amma kullum bakin ciki na shine na jin an tashi ba da rahoto akan munanan unguwa ko inda 'yan daba suka yi yawa a ce Ɗorayi. Sunana Sultan Abdulrazak Ɗorayi. Halin da ake ciki kamar yadda kake gani shine gwamnati ta dakatar da mu, kuma muna bin da hanyar da ya kamata mu je gurin gwamnati don mu gamsar da ita akan abubuwan da take zargi a kan mu. Misali shine kamar abin da waɗanda suka sa mana jan fenti suke magana shine takaddu da waye da sauransu. To duk wannan Allah ya yarda mun je da su, kuma muna so mu yi musu probing kasantuwar unguwar tamu daman duk wanda ya san ta ya san yadda take. Sannan abin da nake so na dan ƙara jan hankalin mutane game da wannan abin, ba duk wani fa ba abu ne na tayar da hankali ba, abu ne wanda duk wanda yake cikin eriyar unguwar Ɗorayi ya san abin da ya faru. Wasu mutane ne wanda ana da tabbaci ba 'yan unguwar ba ne. Suna gefe ne, wani gefen unguwar gidan Nuhu Gashi, waɗanda katanga ma suka yi ko kuma katanga ma ta raba su ba da unguwarmu saboda suna ganin kamar unguwar tamu wata matsala ce a tattare. To duk waɗanda kaga suna wannan rigimar dukkaninsu banda mutum ɗaya, to dukkaninsu fa 'yan cikin wannan gidan sarkin dutsen ne. Daman akwai zallar kamar kiyayya da mu da muke ghetto area, suna ganin kamar mu ne muke lalata musu ma unguwar ma, misali har katanga da gate suka yi suka raba kanmu da su. So kaga wani abu ne wanda suka ga ci gaba ya zo inda ba su zato ba, yasa suka tada rigimar. Kuma na fuskanci haka ne bayan ma mun yi zama da muka yi zaman, kuma daga baya mutanen unguwa bayan na taso makotana na gurin suke zuwa suke min jaje, sannan suke fahimtar da ni ashe zuwa aka yi da takarda aka dinga bin su gida-gida ana wai so su sa hannu akan wai an zo za a yi wani abu da zai lalata wa 'ya'yansu tarbiyya. Su kuma duk makotan suka kalla sun san wane ne ni a unguwar na taso, ga gidan mahaifiyata kusa da mahaifiyata, ga abubuwan da nake, ga makaranta, ga duk abubuwan ci gaba ina ta ƙoƙari, ga gurin duka 'ya'yansu ne waɗanda ake ɗauka ba a matsayin mutane ba, wanda kullum ganin su ake a matsayin matsala ko dabbobi ake kallon su ko wasu marasa aikin yi, an zo su aka ɗauko an samar musu abubuwan yi a gurin.
To amma kamar da farko suna zargin cewar an yaudare su ne, an ce musu za a yi kamar asibiti ne, kuma aka zo aka bige da yin film house.
To yanzu dan Allah mutum yawa za ka yaudara kai da gurinka? Wa za ka yaudara? Sai kawai zo in yaudare kan ce ma zan yi kawai in kama gini saboda kai ka sai mun gurin in ce ma kaza zan yi, daga baya sai in zo in fasa in ce kaza zan yi. Babu wanda na gaya wa fa, guri ne, unguwa ce fa a gine da lokal gidaje. Na sayi gidaje a hannun masu shi guda 15. Na buge su ba tare da na gaya wa kowa ga abin da zan ba. Na ce can na yi makaranta, nan kuma zan yi playground ne na makaranta ta, sannan zan gina restaurant a ciki, babu shi duk gaba ɗaya Ɗorayi. Sannan zan yi building inda zan dinga shooting ɗin fim ɗina, sannan zan yi shaguna. Sai kuma ga wani inda yake opposite na gidan da nake, shi kuma na roƙi a siyar min da shi, na ce nan kuma idan sun siyar min zan gina asibiti, wanda shi nake ta roƙo nake ta fafutuka tun da na samu dama a gwamnati akan a taimake mu a zo a gina mana asibiti. Da mutane wasu 'yan can ɗin suka ji menene za a yi, su suka zuga mai gurin yake siyar min inda zan yi asibitin. So kuma nan na gama gini na da tunani a farko ma a yanda na tsara babata ma zan ɗauko ta zauna a ciki. So ganin cewa in babata tana ciki misali sometimes haka in zan yi shooting kamar zan takura mata, sai na yanke shawarar na gyara mata kusa da gurin inda take a zaune. Amma ni babu wani wanda muka yi agreement da shi ko ya zo ya ce min wai zan gina asibiti. Ka koya min yadda zan je in nemo kuɗi ba, kai ne zaka koya min yadda zan kashe ka ce ga abin da zan ni da ba gwamnati ba kuma ba aikin gwamnati nake ba, ballanta na ka ce kuɗin ku ne ko zaɓo ni kai.
Yawwa, to akwai wasu bayan wannan ƙura ta tashi, bayan an zo kuma an saka maka jan fenti a jikin wannan gida naka, suka fito suna cewar za su sayi wannan gida idan har za a siyar musu. To ya ka ji?
Wallahi ni da zan samu wanda zai siya, har gobe ina faɗa, ni sai na fi murna da haka. Ni yanzu babban abin da na fi karkata akala ta ma da shi, har kira da ita kanta gwamnatin ta taimake ni a matsayina na maraya, na ɗan talaka wanda ya je ya tafa fituka ya haɗa jarinsa da ƙyar, ta taimaka min don girman Allah ta sayi gurin nan a bani kuɗin na je na samu ne wani abu da shi.
To amma kawo yanzu akwai wanda ya tuntuɓe ka ya ce zai siya kuma ka gani a social media ɗin?
Wallahi zahiri a gaske babu wanda ya taɓa tuntuɓa ta ya ce zai sayi gurin nan. A social media kuma wanda na gani, wani na gani shi mai neman kamar suna da yake nema, wani yaro ne haka. Na je yana kaga wannan, in ka tsaya ma tuntuɓar sa ana magana kuɗin da aka kashe a wannan gurin, kana ganin alamun wanda yake da su, ai za ka san da gaske ne. Dama da wani mutum na gaske a irin mutane wanda masu kuɗi da za su taimaka su ce gashi ina son gurin nan, da gudu ko minti ɗaya ba zan ƙara ba, zan ce na siyar.
Ka yi nadama kenan da kai gini a wannan wuri kenan?
Billahi lazi la ilaha illa huwa, nadama ta guda ɗaya, nadama ta guda ɗaya ita ce na yi rigima da mutanen waɗanda na taso tare da su, su ne kamar irin su 'yan can gidan No Gashin da yake mun yi makaranta tare da su, mun ɗan yi makaranta tare da wasu, kamar mun yi Usman bin Affan tare da 'ya'yan wasu. To nadama ta ɗaya kawai, wannan abin ya haɗa na fitina da wasu mutane da nake ganin girman su. Wallahi ba, amma ni ban yi nadama yin komai ba wallahi.
Amma wasu na cewar kamar ai kasada ce daman ka shiga irin wannan unguwa ka zuba maƙudan kuɗaɗe ka gina wannan gida. Me zai hana tun da farko daman ka nemi wata unguwa can gefe ka yi?
Wallahi duk wanda ya ce kasada ce, gaskiya bai san yadda nake son unguwata a zuciyata ba. Ina da duk abubuwa daidai bakin gwargwado, ina da gidana a wata unguwar can daban, ina da wasu filayen, amma kullum bakin ciki na shine na jin an tashi ba da rahoto akan munanan unguwa ko inda 'yan daba suka yi yawa a ce Ɗorayi. Wallahi da na zauna ne analysis na cike son na gano wai me dalilin da 'yan daban nan komai kullum faɗan daba Ɗorayi, sai na gano cewa babban abin da ya fi tasiri game da wannan faɗan daban ba komai ba ne face rashin aikin yi da gwamnati kwata-kwata ba a ɗauki matasan ba za tun da ake a siyasance ba za ka nuna mutum 10 'yan cikin Ɗorayi da aka ɗauka aka samarwa aiki ko a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha ba. Duk da kasancewar mu fa wani guri da muka fi ko ina bayar da ƙuri'a a kaf Gwale Local Government. Sannan ƙyanƙyamin mu ake duk inda za mu shiga. Su kansu waɗannan masu rigimar ƙyanƙyamin mu suke, na gaya ma katanga suka gina tsakanin mu da su, saboda ga 'ya'yan 'yan daba, su kuma suna ganin 'ya'yansu su ne 'ya'yan gaske. So irin abin da yake ta faruwa kenan.
Yanzu shi wannan wuri naka an kashe kuɗi kamar sosai, ya za ka iya kwatanta irin kuɗin da aka kashe?
Ai kana kallon gurin ba sai an faɗa ba. Alal aƙalla ni wallahi tari ne ko kuɗi ne na ta samu da duk kadarorin da nake da su waɗanda za su ɗagu na dinga ɗagawa ina narkawa ina zubawa a gurin nan. Kuɗi na kashe ba ‘yan kaɗan ba, saboda na san da cewa kasuwanci ne na har abada. In ka samu gurin da zai dinga kawo maka kuɗi komai ƙanƙantarsa, ya fi ka ajiye kadarar da ba kuɗi take kawo ma ba. Saboda haka na san gurin guri ne da zai dinga kawo kuɗi, domin a yanzu da mutane sun fahimci kasuwancin fim da za su gane cewa yana ɗaya daga cikin manyan kasuwancin da suke iya kawo kuɗi su riƙe mutum cikin mutunci da mutuntawa.
Akwai wasu a cikin abokanan aikin naka ma suke cewa tun da farko ma kuskure aka yi har aka tallata wannan gurin kuma aka sa masa suna Film House. Kamata yayi a ce an sa gurin studio. Me za ka ce kan wannan?
Wannan ai ba za ka hana mutum faɗar ra'ayinsa ba, amma a dai industry ɗinmu duk abin da zai a industry irin tamu ta Kannywood da mutum wayan miliyan 3 ma zai siya ya zo ya posting ya ce na siya. Ba na jin akwai wanda zai zo ya kashe irin wannan maƙudan miliyoyin ɗaruruwan kuɗi ba tare da ya sanar da mutane su taya shi murna ba. Kuma suwa na sanar ne? Yallaɓai ne na sanar, MD da sauransu, wanda dole ne sai na sanar da su. Shi kuma jin farin ciki da jin daɗin an yi abin wanda ya tabbatar da cewa ba a taɓa yi ba a industry, ga wani ɗan cikin su, duk da ba ci ba shi yake nufin na fi kowa samun kuɗi ko na fi kowa kuɗi ba, amma kishi na da harkar yasa na fito na yi jin daɗin haka, shi kuma ya ɗora ya taya na murna. Shi ne fa kaɗai abin da ya faru, kuma ni ban ji haushi ba, ban ga laifinsa ba, daidai ya yi wallahi. Ni ma kuma daidai ne nake ganin abin ba laifi ba ne.